Salamun ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du, yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ranar Juma'a, 10 daidai da fara watan azumin Ramadan mai albarka. To 10 saura 10 ta biyu, saura kuma ta ƙarshe, Allah ka samu dace. Kuma 27 ne ina tsammani ko ga watan biyu, wato watan Fabrairu 2022 da 26 afwan. To za mu ɗora, za mu tashi ne aya ta 38. Haka ne? Bari mu ji tambayoyin da ke hannun mutum. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yace Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da nisan kwana.
Wa iyyakum, wa iyyakum, wa iyyakum, wa iyyakum.
Yake cewa malam, tambaya ta ita ce kan bara ya rasu a cikin watan Ramadana. Azumin da bai yi ba za mu rama masa?
To, da farko dai cikin muna ta'aziyar rasuwar wannan kani naka da ya rasu tun bara. Allah ya ji kanshi, ya ji kanmu gaba ɗaya. Duk wani mai rai ai mamaci ne ai. Yana to Allah ya ji kanmu gaba ɗaya. Amma dangane da azumi da ake bin shi da bai rama ba, to abin tambayar a nan, ya yanayin rashin ramawa? Idan tun wannan lokacin yana cikin jinya da rashin lafiya ne bai warke ba har ya rasu, ta ba maganar ramuwa idan bai warke ba ta. Amma muddin ya samu dama ya warke, ma ya sakaci bai rama ba ya rasu, to dole sai an rama a madadin shi, ya zama bashi. Kun fahimce ni kuwa? Ai kusan mun sha wannan magana ai. In dai har mutum bai rama bashin azumin Ramadan ma da ya sha a dalilin rashin lafiya ko tafiya, kuma Allah ya bashi walwalar samun lafiya, ya shagaltu bai rama ba, ajali ya zo, to bashi ne na Ubangiji, dole a rama. ‘Yan uwan shi idan yana da ‘ya'ya su rama, ko dangi, kada tafi da bashin Ubangiji. Amma in dai ciwo yayi yana kwance rashin lafiya, bai ma iya bai warke ba, to balantana ya zama bashi to. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya yake addu'a wa malam, ya ce Allah ya yawaita arzikinka.
Amin wa iyyakum, wa iyyakum ya Allah.
Yace malam, lokacin fitar da zakata tana yana kamawa 1 ga Ramadan. Amma idan na cire na kan kai sati 2 na rabawa a hankali. Kuma kuɗin ba wai saboda suna da yawa ba ne, ba sa wuce miliyan 10. Sai ya ce malam, wannan sati 2 da na ɗauka ina yi babu laifi?
To da farko dai duk zakan da har zaka fidda mata zakar kuɗi da zaka miliyan 10, ai shi kuɗin yana da yawa. Illa iyaka adadin na miliyan 10 kila kamar a wurinka ba mai yawa ba ne, a wasu kuma yawa ne. Allah ka ba mu mai yawa. Allah ka ba mu mai yawa mai kuma tsarki. To in har ka fidda zakka, to ba a son ka yi jinkiri saboda ba taka bace kuma ba naka ba ne. Ka kai ga waɗanda Allah ya ce a ba su. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amil har zuwa ƙarshe a cikin suratul Tauba aya mai lamba 60 daidai. Idan jinkirin bayarwa abin da ya haifar da haka, watakil saboda baka san inda zaka same su ba, ko kuɗin ba zai kai gare su ba akan lokaci, ko garin ka tattaro, wani dalili da jawo jinkiri, kuma dalilin a iya kallon shi a shari'a a ɗaga ma kafa. Amma haka kawai zakkan nan mutane suna da buƙata kuma dan su aka samar, to bai halatta kai jinkiri sai inda uzuri. In ku da uzuri, to wal uzru inda kiramin nas maqbulu. Shi uzuri mai kyau abin mutane nagartattu karɓar shi ake yi. Allah ka ba mu ikon gaggauta aikin alkhairi akan lokaci. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ce yana malam fatan alkhairi.
Jazakumullahu khaira.
Ya ce malam, dangane da itikafin mata, idan mace bata gama sauke nauyi ko wajibin da yake kanta na mijinta.
Kuma tana so ta tafi itikafi, ya halatta?
Ito ya danganta ga wani irin nauyi ne namijin nata. A gani? Ita na da haƙoƙi huɗu a kan shi. Na sha faɗa: maskan, mat'am, malbas, mabit. Ya ba ta maskan, matsuguni, malbas, tufa, mat'am, abinci, mabit, su kasance a shimfiɗa guda. To shi wani nauyi ne nashi da ke kanta da bata sauke ba? Misali, shi mutum ne mai yana da matuƙar abincinta, girkinta a wannan lokaci. Ɗaya kenan. Ko kuma mutum ne wanda Allah ya zuba mai sha'awar da ba zai iya juriya kwanaki 10 nan ba ta kusa da shi ba, ba shi da wata matar. To nan sai mu auna abin da muke kira tartibul aulawiyat, the scale of preference, wanne ne fi kima? Ta je ta yi itikafin ne a nan gaba da haƙƙinsa na biya masa wacce buƙatar, kowanne ne? Ɗaya kenan. Na biyu, ko da yana da ainihin nashi bukatan, bawan Allah ka haƙura mana, wannan abu ne fa a shekara kawai, kuma kana tare da ita duk waɗannan shekaru, ba ka taimake ta ma ba ta samu damar itikafin nan? Wannan abu na biyu kenan. In ya ce a'a, ki tsaya ki min a kaza a gida, ta haƙura, yana da haƙƙi a kan takura. To sai dai ina gani wa iyakum a yanayi irin wannan lokaci mai tsada irin wannan, na'am, ya kamata ka taimake ta. Saboda in ta shiga itikafi ba magana kwanciya da miji, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. To ya ga shi ba zai iya juriya ba. Saboda haka in dai haƙƙin shi na nan a tsaye, to ta haƙura ta sauke wancan haƙƙin, Allah zai ba ta ladan niyya. Amma kuma ina jaddadawa, kai bai kamata ka taimake ta ba, wa ta'awanu taqwa. Ka sani in ta zo gun itikafin ta roƙa maka Allah ya biya maka bukatun da baka ma tsammanin za ka kaddara za ta yi itikafin nan a Ka'aba ne misali, ko a masallacin Madina. Babbar magana. Ashe kuɗi kana iya biya mata ma ta je ta yi ta roƙa muku alkhairan duniya da lahira. A taƙaice dai kun ji bayanin. In ya ce haƙƙina nake so ta tsare shi kenan, amma kuma zai kyau ka haƙura ta je ta sauke wannan abu wanda yake muhimmi ne a rayuwa. La'alla iya damar da take da ita kenan, baɗi kila sai rasuwa ta misali. Wallahu alam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Wannan aya kenan mai lamba 38 daidai a cikin wannan sura mai lamba 8, Al-Anfal. Qul lil ladina kafaru, ya manzon Allah ga ya makafir, ga ya musu, in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka ga musu inda suka daddara, shine yantahu, suka tuba daga yakar addinin Allah, suka daina maka cirjiya, to za a gafarta musu ma qad salafa, duk abin da ya wuce na laifinsu an yafe, da sharaɗi in suka daddara. Domin ko mutum ne ai sharaɗin a ce to an yafe, ya bar laifin da yake yi, ko kuwa to bai dana ba, ka ce a yafe mai? Naka Allah ya ce gaya musu in yantahu yughfar lahum ma qad salafa. Amma wa in ya'udu, in suka koma zuwa ga laifi da sako da yi ma Allah tawaye, to tsaya, faqad madat sunnatul awwalin. Sunnatul awwalin, tsarin Allah kan waɗanda suka yi tarjiya can jama'ar baya, ai ta wuce ai. Ma'ana da suka yi Allah ya gama da su, kuma ba ku gagara ba. Kun fahimci saƙon kuwa? Ga ya musu waɗanda suka wuce sun fi ku, ina adawa, ina samudawa, ina ashabar rasu, ina wa qurunan bayna zalika, fa kullan darabna lahu al-amsal wa kullan tabbarna tatbira. Ga ya musu abin da ya wuce ga na baya zai faru gare ku.
Ba ku gagari Allah ba. Kuma ji saƙon? Ci gaba.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون.
Kafin mu ɗora, mu koma baya, wata kalma da Allah ce faqad madat sunnatul awwal. Sunna Allah ce. Kila ka ce hata sunna, wace sunna? Sunna iri uku ce. Akwai sunna ilahiyya, akwai sunna nabawiyya, akwai sunna adiyya. Sunna ta Ubangiji ita ce Allah ke faɗa ana. Falan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida tahwila. Sunnar Allah cikin halitta kenan, sai an haifi yaro yayi wayo, yayi rarrafe kafin ya girma. Wannan tsarin Allah shine sunna ana. Sunnar Allah a halittar mutum, sai ka cika koshi. Ga abinci baka ce ba za ka koshi ba. Gashi kuma Allah ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Daga cikin qadir din zai iya samun koshi ban ci ba, to amma ba tsarin shi ba. Ko ba ku fahimta ba ne? To wannan kenan. Kuma sun ce sunnar Allah iri biyu ce. Akwai sunnatullahi jariya da sunnatullahi khariqa. Akwai sunnar Allah mai kitowa, tana ƙarƙashin kuma kun fayakun, kasance sai kasance. To ba a ce ka jira sunnar Allah mai ainihin mai ketowa ba. Akwai sunna mai ketowa, akwai mai gudana. Misali, Allah na da iko ko baka je aji ba, gashi an baka admission, Allah na da iko ka ci jarabawa. Ok, to tsaya kar ka je. Ko ba gane ba? Saboda wallahu ala kulli shay'in qadir. Kulli shay'in ya ce, daga cikin kulli shay in ci jarrabawa ba ma je class ba. Ko baya ciki? To tsaya kar ka je. Sunnar Allah mai gudana ita ce ka je ka yi ƙoƙari, kar ka jira sunna mai ketowa. Idan mutum ya shimfiɗa katifa akan wannan titi na Maiduguri Road, ya ce wallahi in Allah bai kaddara mota ta take ni mutu ba, wallahi ba abin da zai. Kuma gaskiya ne. Ok, je ka shimfiɗa. Ko kuwa? To kaga Allah na da iko duk wata mota sai Allah ya kaɗe kanta. So kana jiran sunnar Allah al-khariqa kenan ko? Kar ka jira sunnar khariqa tunda ya baka hankali. Wala tulqu bi aydikum ila ta. Wannan na baku misalin sunnatullahi kenan, sunna ilahiyya, akwai aljariya, akwai alkhariqa. Aljariya tashi kai al-akhdhu bis sababi. Allah na da iko ka ci riba mai yawan gaske a kasuwa, amma ka je kasuwa mana, ka kasa kaya mana, ka kada ma kayan ka kararrawa mana, ko zo ga kaya fa kowanne kyau misali. In Allah ya ga dama a saya ka ci riba. Ita ce sunnatullahi aljariya, the moving sunnah, the sunnah in motion. Karka je zuwa ga ainihin miraculous sunna kana jira ka kun fa yakun, ba ce ka jira wannan. Kun fahimta? To sai kuma as-sunnan nabawiyya, aha, ita muke magana. Sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce kullu ma uthira عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو صفة خلقية أو خلقية، سواء أكان ذلك قبل البعثة وبعد البعثة، لأن النبي كان معصوما قبل البعثة وبعدها. Wannan shine ta'arifin sunna da yafi kowanne faɗi. In ka ce sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da aka hango, aka ɗauko, aka gano, aka kalailaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Allah magana ce ko aiki ne ko ayi wani abu a gaban shi bai hana mutu, sunna kenan. An gane ko? To shine waɗanda suke batattu ke inkarin sunna ɗin a yau, ba ruwansu da wannan, wai sai Qur'ani zalla. Muka ce bata dai zalla dai. To wannan kenan. Akwai kuma sunna, as-sunna al'adiyya, sunna ta al'ada. Wai ku fahimci kalmar ne. Sunna ta al'ada, duk ɗaurin aure mu dai a ƙasar Hausa wani abu ne share ake kawa goro. Alewa daga baya aka fara kawo alewa, har dabino ma daga baya ne.
Amma tun da muka taso tale-tale goro ne. To na ana kiransa sunna adiya. Sunna ce ta al'ada, convention ne kawai. Ko ba za ka ce laifi ba ne? Ba laifi ba ne. Sunnar mutane in mai kyau ce sun ce adatul baladi kas sunnati. Al'adar mutane kamar sunna ne. Yanzu misali in aka tashi ɗaurin aure ba akan kai kuɗin gaisuwa ba? Akwai aya akan kuɗin gaisuwa ne? Akwai aya kan ba da goro ne? Allah ce wato bil goro a Qur'ani, Allah ya faɗa musu. Eh to amma tunda al'ada ce ta mutane sun saba, malan ka haƙura kawai tunda ba laifi ba ne. Amma akwai sunna ta al'ada mai muni. Mun taso da zaka in aka yi aure sa ɗora mace akan turmi ga kirjinta a fili. Ana mata wanka ta sa goro a baki. Kaga wannan al'ada ce mai muni, kaga babu ita yanzu. So akwai sunna adiya mai kyau da mara kyau. Ban gane ko kuna gane ba. Yanzu ga idan aka tashi ɗaurin aure sai a ce ƙanin babanka ya je ya wakilce ka, shi zai karɓi auren, babanka ba zai je ba. Wannan abu ne mai kyau. Domin kaga yana taimaka ma zumunta kenan. Ɗanka ka ce a kowa tashi ni zan je, sai ce ok to shi kenan je ka abinka. Amma a ce uncle ɗinka shi zai je, ina uban baya, kaga sunna ce mai kyau. Arabtun? To sunna kenan. To nan da Allah ta'ala ce sunnatallah, ashe kun fahimci wanda ake nufi. Ba sunna nabawiyya ba, ba adiya ba, sunna wace iri? Ilahiyya. A fahimtum? To sai mu je ga ayan da muka ji karatunta. Wa qatiluhum, ku yaƙi kafirai ɗin nan hatta la takuna fitnatun, har fitina ta kuranye. Fitina a nan shirka, sabon Allah, jiya ma Allah baya, dan ya ce wal fitnatu akbaru min al qatl. Aya ta farko ashaddu min al qatl. To ku ci gaba da ya kaso har fitina shirka ta kauce. Wa yakuna ad-dinu lillah, kulluhu lillah. Addini, addini, kowane addini ya kauce face addini guda ɗaya. Kalmar addini a ƙur'ani kan zo a amana kamar guda huɗu. Addini kan zo a ƙur'ani ana nufin ma kafirci. Ƙwarai, dan ya ce lakum dinukum, kaga lakum kufur, kafircin ku kenan, kaga addini ana. Amma waliyadin ta biyu musulunci ake nufi. Addini kan zo a ƙur'ani ana nufin musulunci. Misali inna dina inda Allah islam. Na uku, addini kan zo a ƙur'ani ana nufin hada-hada ta duniya. Wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftaru. Hada-hadar su ta ruɗe cikin addinin su kai kawunsu. Addini kan zo ana nufin ranar kiyama. Dan ya ce wa inna dina lawaqi', kiyama ake nufi. Dan ya ce maliki yawmiddin. To nan addini ana nufin addinin tauhidi. Wannan muhimmi ne a duniyar tafsiri, ka san kowace kalma inda zaka kai ta. Kamar da Abu Abdullahi Damaghani yake da littafi mai suna Al-Wujuh wan Nadha'ir, saboda kowace kalma ka san a ina ta zo a cikin tafsiri. Araftum? Ku yaƙe su ta yadda babu wata fitina, addini na Allah ya zama shikenan guda ɗaya. Fa inin tahaw, in sun daddara sun tuba, fa inna Allah bima ya'maluna basir. Allah basirun, mai gani ne tattare da duk abin da suke aikatawa. To me zai buya ga ilimin Allah? Ai babu shi. Aya ta gaba.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Wa in tawallau, tare da duk wannan bayanai da aka yi, amma idan kafiran nan tawallau suka yi biris suka juya maka baya manzon Allah, fa'alamu, to ku sani, annallaha maulakum, Allah shine majibincin lamarinku, shike ba ku tanyo da agaji. Allah ka ƙara mana taimakonka ya Allah. Ni'mal maula, ma dalla da mai jibintar lamarinmu Allah, adalla. Wa ni'mal nasir, ma dalla da mai taimakonmu shine Allah, shine ni'ima kenan. Araftum? Ci gaba.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان.
Na'am.
والله على كل شيء قدير.
Wa'lamu, ku sani fa, anna ma ghanimtum, ku duba, anna ma ghanimtum, duk abin da kuka ganimanta, duk abin da kuka samu a matsayin ganimar yaƙi, min sha'in kuma menene, in dai ganima ne, to ga dokar, fa anna lillahi khumsahu, ɗaya cikin biyar na Allah ne. Kaga idan aka tafi yaƙi, in aka samu ganima, to sai a raba gida biyar, ɗaya cikin biyar a ba jagoran yaƙi, shine limamin yaƙi. To Allah na maganin cewa nashi ne. Allah zai ci ganima ne? La, subhanallah. A gaya maka jagora, tunda manzon Allah shine jagora, to abin da ku samu ɗaya cikin biyar nashi ne. Kun fahimta ko? To koda za a fita jihadi a yau, kwamandan musulmi, malami jagora, shine za a ba shi khumsi, 1 over 5. Kun fahimce ni? Kaddara idan aka samu ganima ta kai miliyan 5, na Allah nawa kenan? Ɗaya. Don shi ne khumsi ana, shi ne khumsi kenan. To ku sani ainihin ɗaya cikin biyar na Allah ne da manzon shi, da kuma zil qurba, wato ‘yan uwan kusaci na jini, wal yatama da marayu suna da rabo, wal masakin da miskinai, wabni sabil da ainihin wato ɗan tafarki. Shin suna da rabo kenan cikin wannan khumusin ko a wani kaso ne? Kalmar walidul qurba ma'tufi ne akan wannan koko daban ne? To akwai bayanai na ma'abota ilimi wanda ka iya nuna cewa ai su ma suna cikin wanda suka ce a'a, Allah da masu za a ba su khumusi, sauran kuma a kasafta a ba wanda suka cancanta. Kuna fahimta? Sannan waɗanda suka tafi yaƙi, wani ya fi himma lokacin suna tafiya da dawakai ne, sai a raba a ce naka kasanka kaza, na dokinka kaza. To yau kaga babu doki, inda ya za a fita jihadi wani ya tafi da motar shi, sai mu ce to kan aga mota shine ita ce a madadin mai doki ana a ce to wannan saboda mai, wannan kuma naka ne, kai ba za ka yi gunaguni ba kai da ka tafi da mota ba misali. Amma kila kai ma ka tafi misali kila a babur, a ce gane babur ɗinka misali. To in keke ne fa, keke kaga keke kaga ba zuba ma keke mai, sai ce kila saboda tube da taya da sauran abubuwa na hidindimu madalla ko zubewar kaca, dole a kalli waɗannan abubuwa ɗin. Eh, gaskiya ne ai, domin ai kaca tana iya zubewa, an gane ko? To a nuna mana daki daki. Dhil qurba su ne ƴan uwanka na jini, yatama marayu, masakin miske, da kuma ɗan tafarki matafi. In kuntum amantum billah, za ku bi wannan kasafin ne daki daki in kun san kun imani da Allah. Allahu akbar. Ma'ana wannan abun fa mai imani yake ce to na yarda daga Allah ne. Wannan sai ce to menene ka kawo duniyancinka kenan? Allah ce in kuntum amantum billah, in kun da Allah, wa ma anzalna ala abdina, in kun imani da abin da muka saukarwa bawanmu. Wane ne bawa ana? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu mutuntawa da Allah zai maka sama da Allah ya kira ka kai bawan shi. Wallahi duk lokacin duk wanda kace da shi wani bawan Allah ne, to ka mutunta shi. Haka ne? Amma kace bawan kuɗi ne, ka zage shi. Wallahi zagi ne. Ai wani bawan kuɗi ne, wannan zagi ne. Ai wani bawan ciki ne, ah, wannan zagi ne. Amma kace bawan Allah, baiwar Allah, wannan ba yabo ba ne? Shi yasa Allah ce lan yastankifa Almasihu yakuna Allah.
Annabi Isa baya kyama a ce shi bawan Allah ne. Wace ha a yafi ƙarfin bawa ɗan Allah ne. A ƙarya kuke ma Annabi Isa. Annabi Isa bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne. Da ma nissin littafin a Bible, a cikin the Book of St. Luke, suka a cikin Bible, New Testament, suka ce kai ne da Allah, sai ce thou sayest so. Wal haka dai kuka ce. Me kake fahimta? Na ce kai ne gonan Kano, kace to malam kai ka faɗa. Me kake fahimta misali? To bata ce, summun bukumun umyun ne. Araftum? Saboda haka ya jama'a, wa iyyakum, idan kun yi imani da Allah da abin da ya saukar bawanmu Annabi Muhammad. Wannan na da Allah ya ce suna kiransa idafatu tashrik, rabawa irin na mutuntawa. Yawmal furqan, ranar keke da keke, shine ranar yaƙin Badar kenan. Yawmal taqal jam'ani, ranar da wato kungiyoyi suka haɗu, ga kafirai ƙarƙashin Abu Sufyan daga Makka, ga sahabbai mutane maza daga Madina, su ne aljam'a. An gane ko? Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah akan komai mai iko ne. Qadir ha da kuma qadir lafazi ne biyu. In ka ce qadir, mai yawan iko, shine fa'il, kusan yafi mubalaga sama da kace alqadir. To Allah shine qadir. Da haka mukan ce, wasu kan ce Abdul Qadir, wasu ce Abdul Qadir. Wanne ne fi? Da ka ce Abdul Qadir da ka ce da mutum Abdul Qadir, duk ɗaya ne, amma Qadir ya fi ba da ma'ana mai ƙarfi, mai yawan iko. Qadir mai iko, amma Qadir is superlative. Arabtum? Amma duk ma'ana ɗaya ne. Ci gaba, wa iyakun.
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم.
Na'am.
ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم.
To nan sai Allah ta'ala ke mana bayanin, wato kamar an ɗauko maka hoton filin Badar, kawai an ɗauko maka yani visual, kaga ga abin da ya faru. Na gaya muku adadin sahabbai a yaƙin Badar mutum nawa ne? 300 da dabbobi duka duka guda 70. Don akwai lokacin da wasu ma a raƙumi ɗaya suke hawa, wane goyewa ne. Allahu akbar, sahabatun nabi. So kafar Maka wajen mutum 1000 suka zo suna alfahari, bari mu je gaba ɗaya musuluncin ma cicciɓe shi. Wato ba su ma yarda da hijirar da aka yi ba. An tafi an bar muku gari, to me na kuma sai kun bi su kuma ke su kamar saboda kafirci. Shi yasa Allah ta'ala ce a cikin sura 22, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna laqadir wa inna Allah ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighayri haqqi illa an yaqulu rabbuna Allah wa la Allah. Allah ya ce an ba da izini ga waɗanda aka yaƙe su, aka kore su daga gidansu, an ba ku dama kuma fight back, ku yaƙi. Ana kiransa jihadu dafa. To suka zo, to sai suka yi camping. Ka ɗauka ga kana a filin Arfa. Allah ya sa ku je ku ga wurin. Wallahi wato sai ka ci kai, ana aka yi Badar. Na gaya muku hadda sunayen waɗanda suka yi shahada, ga hoton sunan amin, ga sunan gaba da ranar ba mun karanto su ba, su mutum 14 waɗanda suka yi shahada daga mutanen Makka. Na ce da ku mutum nawa ne? Shida, shida, shida. Na Madina nawa? Total shida ga takwas, 14. Wallahi suka yi shahada. Har na faɗi wanda ya fara shahada waye? Mun faɗa a nan wane ne? Na'am, na'am, madalla, shi ya fara samun shahada a filin yaki. Amma nan kuma manyan kafirai suka kwanta hagu ba dama ba, su Abu Jahal, su Abu Bakhtari ibn Hisham.
Utbah bin Rabi'a da sauransu misali. Araftum? Tayyib. To da suka zo daga Makka sai suka yi camping. To shine Allah ke mana bayani lokacin da ku kun yi camping, shine sansani ke wuri ka. Shine Allah ce iz antum bil udwati dunya, lokacin da ku annabi da jama'a shi sallallahu alaihi wasallam kuka yi sansani bil udwati dunya, a ɓangaren da yafi kusa da Madina. Tun da ma shine mana alwatar duniya inda suka fito kenan. An gane ko? Wahum bil udwati al quswa, su kuma suka yi sansani a wurin da nake nesa daga Madina amma sun fi kusa da Makka. Haka aka yi, an fuskanci juna ne. Ka ɗauka misali nan ne Kundila filin Badar misali, wasu sun fito daga can, muminai daga can, kafirai daga can. To shine Allah ke mana bayanin kamfin da aka yi a wannan wuri. Kuna fahimta kuwa? In antum, lokacin da ku bil udwatid duniya kuke barayin da ke kusa da Madina shine duniya. Wahum su kuma kafirai bil udwatil quswa, suna barayin da yake nesa, quswa nesa, al ab'ad daga Madina amma sun bi kusa da Makka. Kaga shirin kenan. Sai Allah ce walau tawa'atum lakhtalaftum fil mi'ad. Ko walau tawa'atum lakhtalaftum, da ainihin walau tawa'atum, ba haka ba ne? Na'am, na'am, warrakbu asfala minkum, karauka na ƙasa da ku. Mece ce karauka? Shine ayarin kafirai. Karauka cincirin don kafirai. Kafata mallan kar ka sa Qur'ani a haka wannan position din, jazakallahu khaira. Wannan tawagar kafirai suna ƙasa da ku, suna valley na ƙasa. Kaga Allah nuna maka yanda abun ya kasance ne. Ga ku can, ga sunan tawagarsu suna ƙasa, kuna iya kallon su. Malam hoto mai ban sha'awa. In ka je Badar zaka ci Allahu akbar. Za ga mutanen Larabawa nan na Badar suna cewa ta'al ta'al ya habi ta'al ta'al ta'al. Su kai aikin su su gaya maka ga yanda abin ya faru, ga kaza kaza. Yace ar-rasul hina waqa wal kufar hina hina hina. Kuma in zaka yi sai ka dan biya su wani abu. Ai ba laifi ba ne. Ko laifi ne? Sun baka ilimi ne. Kai ka san wurin ne? To za ka tsofaffi ne, ta'al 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 warri. Wasu ba malamai ba ne, kar ka je gare su. Malaman za su maka bayani, ba su buƙatar komai naka. Annabi kaga inda annabi ya tsaya nan, ga kaza, ga udwatud dunya da Qur'ani ya faɗa, ga quswa, za su gaya maka geography din. Hana ilimi ne mai daɗin gaske. Hatta rijiyar da aka jefa kafirai gashi na ce kuma gane ba, hatta waɗannan yara da ɗayansu ya ce, ɗaya ana ce da shi Mu'awwaz, ya sami Zubair ya ce, uncle, wallah wane ne Abu Jahal? Kuma yaron ɗan shekara 14 ne. Sai shi, me za ka yi da shi? Ya ce wallahi in ra'aituhu la'aqtulannahu, saboda yana cutar da annabi. Yara fa wanda kafin ma a yadda su zo yaƙin sai da aka yi ƙuri'a ta suna kuka, ya Rasulullah wallahi ka gani na iya barin ruga da gudu kasancewa ni ba rago ba ne. Yara yan 15 su gana fitin kaza kana ta shirme. Haba jama'a. To shine ɗaya ce da Zubair ya ce wallahi in na ga Abu Jahal ko ni ko shi. Ya ce to tsaye tsaye tsaye. Can sai ga abu an ce mutum ne kuma jika-jika, jibgege, firɗeɗe, sabalta keke, amma kafiri. Ya ce ya gulam ta'al haza sahibuk, ga mutumin naka. Wallahi malan ya je samu Abu Jahal ya kalle shi, ya ce kai kuma yaro. Ya ce yaro za ka ga waye yaro. Yi masa wani irin zungurin gwanda, wani dukan mahangurba ɗaya, dukan zauna ka ci doya. Sai ga shirica ya faɗi, wanda ya ƙarisa shi Abdullahi bin Mas'ud. Yanzu ina matasan mai yau shaye-shaye, astaghfirullah, bin mata, la ilaha illallah. Arna su zo daga kudu su buɗe shagon sai da magunguna, kuma suna sai da ƙwayan taɓa hankalin 'ya'yanmu ne, sannan ku yarda da su, astaghfirullah. Zo suna sace mana 'ya'ya a Kano, Har su cace mana ya su maida ta Kirista, kuma an san wannan kafirin bayan ji an kwato ta, shikenan magana ta mutu kenan. Sabai ba haka suka kasance ba. Ka zo saboda kana sana'ar a caɓa, ka ɗauki mace baliga kana tuka babur, ga wani ƙato a baya kusa ta tsakiyar musulmi, ana wannan abu da misali. Da raina manyanku, da raina malamai, sai yaɗa ƙarya da sharri da makirci, a yi amfani da ku wajen fasadi. To kaji yadda matasan sabai suka kasance. Abu Jahl ya faɗi mutu. Annabi da ya gan shi sai ce haza fir'aunu hadhihi al'umma. Wannan shine fir'aunan da Allah ya jarabi musulmi da su. Ina Abu Jahl fi nar, ina Abu Lahab fi nar. Ashi kana karanta labarin abin da ya faru shekaru aru aru, kana fa maganar shekara 1400 suka wuce, shekara 1400. Ashi kana da record din, in ba Qur'ani ba wa zai baka wannan detail? A yana daga cikin mu'jizar Qur'ani. Kun fahimta ko? Saboda haka Allah ta'ala ce mu sake mai tawa if antum bil udwati. Menene al udwa? Barayi wanda yafi kusa da Madina. Ina ne position ɗin wa kenan? Musulmi. Wahum su kuwa bil udwati al quswa, suna barayin da yake nesa daga Madina amma ta fi kusa da ina? Makka. So kenan? Kafiran Makka. Yawwa. Warrakbu asfala minkum, tawagar yaƙin kafirai na ƙasa, suna kwazazzabo na ƙasa. Wato ana baka hoton wurin ne kamar kana gani kenan. Arabtum? Walau tawa'attum lakhtalaftum fil mi'adi. Inda za ku yi kace istawa'attum, a ce ku ga adadin su, ku ce kai dubu da kaza, to Allah sai ya ɓoye adadin. Da kun ga adadin da kila wasu shine lakhtalaftum, da wasu sun ja da baya, kai ai adadin ya fi ƙarfin. Sai Allah ya ɓoye saboda akwai abin da Allah yake so ya tabbatar. An gane ko? Sai ce Allah bai ba da dama kun fara ganin su gaba da gaba ba ne. Liyaqdi al-amr kana maf'ula, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, liyahlika man halaka an bayyana wa yahun an bayyana wa inna lasamin alim. Sai zaka Allah Tabaraka wa ta'ala yayi haka ne domin ya tabbatar da al'amarin da yake so ya hukunta. Liyahlika man halaka an bayyana, dan wanda zai halaka ya je ya halaka, ba wai an kasa yi mishi bayanin hujja ba ne. Wannan aya ce mai faɗin gaske. Liya halika man halaka an bayyana. Ko kai ne ka faɗi gaskiya da nassi da ayoyi aka ƙi, sai ka ce kenan wanda zai halaka ya halaka an bayyana, amma ya halaka bisa hujja dan Allah ya kama shi da kyau, dan ya samu bayyana. Waya haya man hayya an bayyana, wanda kuma zai ya rayu an bayyana bisa dalili, ya ji gaskiya ya riƙe yi aiki da shi. Abu ne guda biyu, kuna fahimta ko? Sai Allah ta'ala ya ce me? Wa inna Allah, lalle Allah lasami'un, mai ji ne, alimun, kuma masani ne. Aya ta gaba.
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم.
Na'am.
إنه عليم بذات الصدور.
Idh yurikahum Allah fi manamika qalila. Lokacin da Allah ke nuna maka, idh yurika, wa ake nufi nan? Lokacin da Allah yake nuna maka su a barcinka. Ku kalli magana, idh yurikahumullah. Lokacin da Allah ke nuna maka su, su suwaye waɗannan? Madalla. Sai Allah ya nuna mishi shi ga fa adadinsu ya Rasul, ga adadinsu. Amma annabi ya san wannan adadinsu sama da 1000, su kuma 300 313. Kaga bambancin da yawa. To lokacin da Allah ke nuna maka su a barcinka, amma duk da haka sai Allah ya karanta adadin yan kaɗan ne, ba nan annabi dubun ba. Qalilan walau arakahum kathira, da ya nuna maka cincirin don su magamamin su wannan adadin, a lafashiltum, Da kun kare ku ce kai, wannan adadi ba za mu iya ba, shine fashiltum. Da kun gamu da fashalu, karewa. Wala tanaza'tum fil amr, da kun fara jayayya, anya mu fita yaƙin nan kuwa, anya mu tsaya saboda adadin. Ka gane shi za wai China take barazana, in ta ga dama kowane ɗan China wane ya riƙe hannu sai sun kewaye duniya gaba da ba ce kai da Allah wannan a suna da yawa ƙasar waye kai China yawa? Yanzu India sun wuce su ai, yanzu sun wuce su India, amma a baya China ce gaba. Suna da yawa sosai ƙwarai da gaske. India ce ta ɗaya, sai na China ta uku fa, America ta huɗu fa, mu shiga geography, ta huɗu fa, na da na fa Nigeria ko ta shida ne, Pakistan madalla, sai wace kuma Brazil, sannan sai Indonesia, then Nigeria, sai ka ce Bangladesh, hatta Russia ta baya ce misali. Wato population is a power, adadi. Ai shi sa kaga muna gode wa Allah, adadinmu ke nuna mu ke da ainihin cincin mai yawa ƙasar nan musulmi. Kuma me zaka ce kuwa? Allah ya ƙara mana yawa mai amfani mai albarka ya rabbal alamin, yawan da za mu san ciwon kanmu, mu kishin kanmu da kanmu. Arabtum? Walakin Allah sallama, sai dai Allah sai ya kare, ba nuna maka adadin su da yawa ba, ballantana ku kare, ballantana ku tsorata. Walakin Allah sallam. Wasu mutane suna iktibasi, kasan iktibasi? Wani ne in ya zo ya gamu da hadari sai Allah ya kare shi, sai ce walakin Allah sallam. Asalin aya tana magana kan Badar ne, amma kai ka karanto ta saboda ta dace da yanayin kai. Wannan shi suke kira iktibasi, ya kuma halatta. Amma akwai iktibasi da baya halatta. Kar ka ba mutum littafi ka ce sunan Yahya, ka ce Yahya khudhul kitaba bi quwwa. To ai wancan annabin Allah yake ne, shi naka ya ordinary ne, ya zaka ce bi quwwa wani irin misali? La, hada ikhtibasun batil, bai dace ba. Arabtum? Walakin Allah sallam, sai dai Allah ta'ala sallama shine sai ya kare ku, saboda Allah alimun bi zati sudur, Allah masani ne kan duk abin da ke cikin kiraza na bayi da zakatansu. Aya ta gaba.
وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور.
Aya kenan mai lamba 44 a cikin wannan sura mai lamba 8, suratul Anfal. Wa iz, a lokacin da yurikumuhum, lokacin da Allah ainihin ke nuna muku su. Nan su ne sun ya ce iz yurikahum, annabi ne, yurikum, ku kuma gaba ɗaya kenan, jama'ar gaba ɗaya. Lokacin da Allah ke nuna muku su kafar Maka, idhil taqaytum, lokacin da kuka yi gaba da gaba, amma sai Allah ya nuna muku tare da yawan su ya mai da su ɗan kaɗan. Kai Allah sarki iko. In kyamara tana iya rage girman abu ya ƙasa, sai mu ce Qur'ani ya riga ya gama. Ai ƙwarai da gaske. Ka gani ko? Qur'ani ga su su dubu ne, amma sai Allah ya downsizing ɗinsu. Ɗan kaɗan ne. Da haka ba tsorata ba. So kyamara da ita kanta kyamara sunanta al-qumuru. Al-Hasan bin Sabi shi fara kirkiro kyamara, kuma musulmi ne. Kamar Ibn Farnas ne shi fara kirkiro jirgi. Ai ba Wright Brothers ba ne. Mu ne mu yi sakaci da bacci kawai. Amma al'umma ta fara tasowa da yardan Allah, da imaninta, da riko da addini, da taqawa, da wani ake samu, ba wai koyi da kazantar kafaran duniya ba. At-tamassuk bid-din wal aqida. Araftum? Saboda lokacin da Allah yake nuna muku wato adadin su ɗan kaɗan, Kuma wa yuqallilukum fi a'yunihim, su ma din sai Allah ya ƙara karanta adadin ku a nasu idan, dan su fahimci a ashe ba su da yawa, bari mu je mu murƙushe su. Wato hikima ce ta Ubangiji, duk a zo a haɗun a ga abin da zai biyo baya. To ba an gani ba kuwa? Da adadin ya firgita sahabbai sa ce ba za mu iya ba. Da su ma kafaran sun ce a sun kai 300 suna da wannan yawa din, kai mu fasa. Sai Allah ya nuna adadin kafin idanun mu'minai yan kaɗan, aka ce za mu gama da su. Su ma aka nuna musu yan kaɗan ne, a zo a gwabza. To a nan ne abin da ya kasance ya kasance. Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, saboda Allah ya tabbatar da al'amarin da dahir ne sai ya wakana. Liyaqdi ay liyahkuma wa liyuhaqqiqa wa liyuthbita. An gane ko? Amran wani al'amari kana ya tabbata maf'ula, aikatacce ne a gun Ubangiji sai ya tabbata. Kuma wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah ne al'amurra ake mai da su. Al'umur jam'i ne na amru. Amru kan zo a Arabiya a ma'ana biyu. Akwai amru mai jam'in awamiru, haka ne? Akwai amru mai jam'in umur. Wanne ne na awamir? Awamir shine kamar umarni. Idan ka ce a'atal amiru amrahu, sarki ya ba da umarnin shi, to wannan amr ɗin jam'in sa shine mai awamir. Amma in nace inna nuzulal matar min as-sama amrun min umurillah, saukan ruwa daga sama al'amarin cikin al'amuran Allah. To kaga amru da jam'i biyu, ko dai umur ka san ma'ana, ko awamir ka san ma'ana. Zuwa ga Allah ne al'amura ke komawa. Ya Allah, Allah ka sa al'amuran musu je zuwa gare ka cikin alkhairi. Allah ka samu dace. Allah ya mana albarka cikin Qur'ani, ya ba mu albarkacin karanta shi da fahimtar shi da kuma aiki da shi. Anan za mu tsaya, za mu tsara gobe in Allah ta'ala ya kai mu.